40 ta jawo sulhu mai tamban sake ta ba.
40 ta jawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Na janye kalma 40 domin sulhu don ci gaba. Na killace kalma mai tan domin waɗanda ba su tuba ba. Alhamdulillah har hukuma ta shaida ba kage ba. Nasara ta tabbata ga annabi, gaba dai gaba dai mujita ba. 40 ta jawo sulhu mai tamban sake ta ba.
40 ta dawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Ya jalali, kai ka bani fasahar kare adali. Ya dai ya man lam yalid wa lam yulad a hankali. Cire mun tsoron wani kaɗan girman sahibu haukali. Shawo kan matsalar taɓa annabu ba dan a so ni ba. Sallallahu alaika mai sulhu Hudaybiya sayyidi. Sallallahu ala uban ɗaki wanda na yi tanadi. Salli ala ƙofar dole aje da kai gun wahidi. Wanda ya ce ya yarda zai kare ka ba makin sulhu ba.
40 ta dawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Salamun ala ɗalibin Allah mahayau ya babban mutum. Wadda ban tsira da salama ya mai mai sukutun. Ya wajibi ya sharaɗin Allah mai kul in kuntum. Kai ɗaya Allah yake su'ali akan ka ba waninka ba. Ka isa kai wa kauni gata, ɗan halali ba zai barka ba. Mai neman sulhu da Allah ya shirya da kai almujtaba. Mai tsoro a kare imamu imani bai shige shi ba. Na zaɓe ka ko rayuwa ko mutuwa, ni ba zan barka ba.
40 ta dawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Kowa ya miƙa mawuya in sulhu da shi ban faɗi ba. Madalla da zafafawar da ta jawo gane shugaba. Ta wurin kai yayi mana rana a annabi ne ba a wana ba. Ya jama'a, ku ajiye karya ga ɗan gaske mu jitta ba. Ba matsiyaci sai wanda bai sallama wa imamu ba. Ana cewa ga Rasulullah ya kama wani dan ƙwallo ba. Kowa ya taho mi kirari mi sallama gun almujtaba. Wanda ya barka ya kama wani, da ni da shi ba mi sulhu ba.
40 ta dawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Har abada kai na gane, waninka ba zan fahimce shi ba. Masu cewa na gane shehu su ne ba su gane ni ba. So nake in jawo su ga tauhidi ba shirka ba. Wanda ya ajiye shehu ya ba annabi, ni ba zan ki shi ba.
Su kara annabi, ni ba zan ƙi su ba. Sun yadda raddina kar annabi ne, ba su Musa ba. Sun yarda za su yi yaƙi da masu sukar almujtaba. Wannan ribar ta annabi ni ba zan so ta faɗi ba.
40 ta dawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Ya kiblar Allah guda ɗaya, ga katawa kuma za a yi. Ana ta cewa za a kashe ni, in danka ne to a yi. Da Usmani ya fito don manzon Allah, ya za a yi? Wanda yake kara manzon Allah ba za a cin masa ba. Babu tsimi, babu dabara, Allah ne ya kaddara. Ko da uban sunna umarnin rabu ne, ku saurara. Duk daɗi duk wuya sai mun kare ɗa khairul wara. In tansurullah yansurakum, zancen Allah bana wa ba.
40 ta dawo sulhu mai tamban sake ta ba.
Na janye kalma 40 domin sulhu don ci gaba. Na killace kalma mai tan domin waɗanda ba su tuba ba. Alhamdulillah, har hukuma ta shaida ba kage ba. Nasara ta tabbata ga annabi, gaba dai gaba dai mu ba.
Amincin Allah ya ƙara tabbata ga wanda i sulhu da ƙasƙantattun mutane. Sulhun annabi na Hudaybiya ya ba mu dama, ko in ce shine makofin sulhun da muka yi, da haka in har za su daina ja da manzon Allah, sulhu da su ya tabbata za a yi shi. Kuma matuƙar za su daina gwada shehunansu da manzon Allah, tabbas sulhu da su ya tabbata. Kuma yin sulhu da su ba shine yake nuna mun bi ra'ayinsu ba ko mun so shugabansu ba. A'a, muna nan kan bin manzon Allah, shine shugaban namu. Masu magana ko haɗa maganar cewa wai na sallama wa wane, ƙarya ne. Manzon Allah shi kaɗai na sallamawa. Su ne dai muke fatan su sallama manzon Allah, su barka makame, saboda annabi kawai shine mafita. Dan wannan shine hikimar yin wannan sulhu, dan su sallama annabi kaɗai, su ji annabi kawai ya isa, ba wani ya isa ba. Shi isa na sarayar da kasida dan su ƙara jin daɗi da salama har su samu hanyar da su bi manzon Allah. Har na ba su haƙuri dan in ƙara jan hankalinsu su ƙara bin manzon Allah. Kuma muna nan akan bakanmu, duk wanda ya ja da manzon Allah za mu ja da shi, kuma ba ma ja da duk wanda i koyi ko i biyayya ga manzon Allah. Kuma wallahi muna ja da duk wanda i faɗi wata fatawa sabanin ta manzon Allah. Kuma jama'a a saurara, duk wanda yake so i burga da bin wani, to wallahi annabi kawai zai bi, saboda Allah ya ce: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah." Duk wanda iya da ice shi yana son Allah, to ibi manzan Allah, to sai Allah ya so shi. Haka ba wata ɗariƙa da take sa Allah ya so bawa sai dai ɗariƙar manzan Allah ita ke sa Allah ya so ka. Da haka magana ta ƙare. Jama'a su ji ni da kyau, magana ta ta ƙarshe ita ce, a daina wata rigima dan an soki wani, ba shine imani ba. A yi rigima da masu sukan manzan Allah a wannan zamanin shine imani. A bar wata maganar an taɓa ne kowa ne, wannan ba imani ba ne. Tunda ana taɓa manzan Allah, mu haɗa kanmu baki ɗaya mu kare manzan Allah. Duk wanda ya taɓa manzan Allah, a haɗu a kare annabi. Ba wanda ya cancanta da karewa a wannan zamani ila yawmul qiyamati sai dai annabi kawai. Duk wanda iya da annabi Allah ya aiko masa, haka shi kaɗai shine aikinsa, kishin annabi Muhammadu. Salamu alaikum wa rahmatullah.